Yau zan nuna muku yadda za ku haɗa wannan filon ne. Idan za ku haɗa wannan filon, ba ku buƙatar komai daga ainihin tsuran filo sai kuma yadi. Ku yi haƙuri, na deleting wancan bidiyon da na fara uploading, kasancewar na manta ban yi voice over ba. To da farko idan za ku yi wannan, za ku tanadi ainihin filon ku, sai kuma yadin da kuke so ku yi ainihin lulluɓe wannan filo da shi. To da farko za ku fara shimfiɗa ainihin wannan yadi a ƙasa. Yadin da za ku yi amfani da shi kuma ya zama na gefe da gefensa kansa ɗaya, wato shape ɗinsa square ne. Sai ku ɗauko filon da kuke so ku lulluɓe ɗin, sai ku ajiye a ƙasa a daidai wato tsakiyar wannan yadi kamar yadda aka gana ajiye. Sannan sai a kamo bakin yadin ta gefe ɗaya, a ɗaga filon, sannan sai a tura bakin yadin a ciki. Sannan a ɗauko ɗaya gefen, a ninka yadin yanda ainihin inda muka lanƙwasa ɗin zai tashi a tsakiyan wannan filo kamar yadda aka ga yanzu na yi. To sannan sai a gyara baki da bakin ɗaya gefen yadin kamar yadda aka ga nake yi. Wannan ina yi ne saboda ya zamana babu wani tattara tattara akan ainihin saman wannan filo. Sannan sai mu kamo wannan baki na yadi guda biyu, a riƙe, sannan sai a ɗaure. Idan za ku yi wannan ɗaurin, za ku iya yin shi kala uku, ya danganta da yadda kuke so. Kamar misali, za ku iya yin yadda na yi shi hakan nan yanzu, a ɗaure kawai shi kenan, sai a bar shi. Idan ana so kuma, bayan an ninke kamar yadda muka yi da farko, to ba za a ainihin lanƙwasa wannan yadin yadda za a ɓoye ragowan bakin yadin ba, za a bar shi haka da tsayi. Sannan sai a yi ƙulli sau biyu, sai a kuma gyara bakin, a saki yadin yadda zai bayar kamar haka. To bayan haka za kuma iya ɓoye ainihin wannan jelan bakin yadi ta cikin ainihin ƙasan filo, sannan kuma a gyaggyara bakin yadda ba za a gane ɗaurewa aka yi ba, shi ma kuma kamar haka. To shi kenan mun gama. To bayan wannan ɗayan kuma zan nuna muku wannan yadin na ya fi gefe ɗaya, fi gefe ɗaya tsayi, wato rectangle ne shape ɗinsa. To bana so kuma na yanke da almakashi, saboda haka abin da ne kawai sai na ninke shi inda zai bani shape ɗin square, inda zan gane kuma square ne. Idan kuka yi haka zai baku triangle. To wannan shine daidai shape ɗin da ya kamata a amfani da shi. Sai a ɗauko filon shi ma sai a ɗaure, a ɗaura ainihin wato akan yadin kamar yadda aka gana yanzu. Sannan sai a bi yanda muka ninke a wancan filon namu na farko, shi ma a yi mashi kamar haka. To shi ma gashi nan na ɗaure shi. Bayan na ɗaure, zan ɗan ɓaɓɓoye ainihin bakin jelan wannan ƙulli. Gashi na gama. To yanzu abin da zan yi, ina so in ɗan ƙara masa wani ɗan kala. Zan samu wani yadi, wannan yadi ne kawai da nake da shi. Zan ɗan sanya ta ƙasan wannan ƙulli na kuma yin wani ƙullin. Amma idan na tashi zan tabbata irin bezar dattin yadin nan bai fito ba. Saboda haka zan ɗan ninninke gefe da gefen, sannan na ƙulle. Bayan na ƙulle, sai kuma in juyo da ƙullin, ɓoye shi ta ƙasan wannan ainihin ƙulli inda zai tashi kamar ba a yi ƙulli a gurin ba. Gashi yanzu na ɓoye, in aka duba ma ba za a san ainihin ƙullawa aka yi ba. Shikenan mun kammala ainihin filon. To wannan filo duk sanda ake so za a iya kwancewa a wanke yadin, sannan kuma mutum yana so ya ƙara mai da wani design ɗin daban. To shikenan, na gode, sai mun sake haɗuwa a cikin wani bidiyon.